Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a masu sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba kuke bin mu, kuma insha Allah rabbi kamar yadda ne muku magana a baya, a cikin wannan wata na azumi in Allah ya so ya yarda ba ma zaune ba ma tsaye, kuma dai muna ta kekewayawa. A baya kun ji yadda muka tattauna hirar da ni da wato Master Inusa Dan Cana. A baya kun ji hirarraki da muka yi. To bayan wannan hirarraki da muka yi da yawa, akwai kuma abokanan wasan su wanda muka kekkewaya gari gari muka jijjiyo su ma ta bakin su, kuma muka ƙara cewa za mu kuma dawowa gurin ainihin shi Inusa, Master Inusa Dan Cana, kuma shi ma mu ƙara jin ta bakin sa. To amma yanzu tunda dai kun riga kun san shi kuma ba mun, amma dai kafin ce komai muna so dai mai saurare dan yi wa mai saurare jawabin sa a taƙaice kafin mu dan dora abin da za mu dora.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina Inusa Musa ɗan Cana.
Na'am.
Na ka haifa ƙaramar hukuma Wudil.
Daga murya, na'am.
Inda kuma lokacin gwamnati zan ce mata. To ya zama to ina nan dai abin da ku sani dai ya zama to cikin birni nan inda ba nan kanin baba ta ya ɗauko ni. To ana nan shine yawancin tarihi na dambe da sauransu. Yawa.
To kamar yadda kuka gani kuma muka yi muku magana a wancan lokaci, akwai manya-manyan 'yan wasa wanda suka buga wasa da ainihin shi Master Inusa Dan Cana, ko in ce Inusa Dan Cana Master ya buga wasa da su, wanda ma ake ganin ba lokacinsa ba ne da su a tare, kuma wato Inusa Dan Cana har ya kai ya hau kansu a yi damba da su a wannan lokaci. Master, akwai mu ɗauko dambanku da kai da Gundumi, wanda yake cewa wannan dambe dai a baya ma mun yi maganarsa, amma ba ta gamsar da jama'a sosai akan maganar da muka yi da kai ba. Mun yi ta a gurguje saboda yanayin lokaci. Wato dambanku da Umar Gundumi, mun ga dai Umar Gundumi akan harkar wasa kamar inda ya fice aka san Umar Gundumi, zaka ga cewa kowa in aka ce Umar Gundumi zaka ji ya ce ko sun yi kare jini buri jini ko abun nan abun nan da sauransu. Amma kuma kai abin da yake ba al'umma mamaki a dambanku da shi, duka an ce dambanku bai wuce guda biyu ba, amma kai wa masu saurare jawabi mu ji takaitaccen inda abin ya tsaya.
To wannan ma ai guda biyu ne ma.
Na'am.
Saboda bai wuce biyu ba, bai wuce ba, bai ko guda biyu ne. Yawancin tun lokacin da ke suna dambe da iyayen gida ne. Kamar su ɗan kore kanini, dogon da kida ka su la sakwa na sakwa ba ka tsami. To wannan duk iyayen gida ne. To amma lokacin suke dan mun ni ma ƙarfi na ya kawo na kama shi ce wani yaro ne. Yaro kuma ni din ce ba nan an yau da kullun shi Allah, yau da kullun sa mara Allah ya ce kul haqa badira innal badila ka buka. Zan mu nan ya gashi a kirgadi. Ya zo garin mu Kano. Ya zo jam'iyya ta amma ta dambe. A ina gara same ni ce Umaru bismillah shi. Kan cana baka yadda ba, nace ban yarda da ba.
Yawa.
Nace ai na ga ma cewa ni ba yaro ba ne, yaro yana bayan wata.
To.
Umar Gundumi sai ya daure.
To.
Mun zo dambe, muna dambe, muna dambe, kagat kat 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 tas in same da kafa yi mai kawo dukan. To yi ka san yawanci ba kasafi ake samu na ba. Sai dai azal. Kuma azal kuma ba ta da magani. A gani a nan lokacin na same shi na jibge shi sai ko ya faɗi. Wallahi talla ya fi sati 2 an ce Umaru maimakon ya juya da kai haka. Wallahi sai da kyar.
Sai dai wai Sai dai da kyar.
Sai da kyar. Ya fi sati 2 bai shiga damban ba. To ana nan bai na damban ma shi ya ta transfer zuwa garin su ya tafi gida.
To masta, a wannan lokaci ya ka ji ranka da kai wannan dambe?
A gaskiya ne na ya yi fari sosai saboda ya yi fari ya iya gida ba da bai kai ba. Gundumi yana tuba yanzu kama ce mutum dan nan bai zo ce ina bin sa ina bin sa kaza, gaskiya da mamaki.
Da mamaki.
Don lokacin da yake da mun ma yawancin iyayen namu duk shine yake galba da kan.
Gaskiya ne. To masta, akwai damban ku in ba mu manta ba da kai da Mamman Raba Gardama, mutane da yawa suna tattare da akan wai yaya ainihin damban ku yake kai da shi, misali a ce kamar a kisa kuma kuna da nawa da nawa da kai da Mamman?
A to na mamaki mutane sun cewa inda mun da muka da kaza kaza. Shi wannan kan ma zo Kano ma ai na fara dambe. Kamar zo Kano washe zo Kano ma muke dambar shi har ma zai ce wai ya biya kaza ko yana biya kaza. Allah ba waje wace. Ya kashe ni ma na kai shi.
Yawa.
Ka gani? Kuma kowa ya san cewa dan cana shi da ragwara ragwara ma shi dan cana. Kuma a Najeriya dambare ba ne ya zama cewa ya dago shi kamar ni me ne dago shi kamar ni da mai gidansa nake kama. Dan mun Allah ji kan musulma jirgi ana ce mai jirgi. Kaga da kan ne zo ya cewa mun ya ce bismillah mana. Ka gani? To daga nan na sai na yana ya kashe ni ma na kai shi.
To masta, akwai mun ga cewa inda ka Allah ya baka dama a cikin wannan wasa, kuma kai aka sami yadda ake so, aka yi suna sosai, kuma aka kafa tarihi. Kuma masta, mun ga cewa gashi ka taso, kuma gashi Allah ya baka 'ya'ya. A cikin 'ya'yanka har yanzu ba mu ga yaro guda ɗaya daga cikin yaranka ba wanda za a ce yau gashi mu nuna shi mu ce dan gidan Inusa Dan Cana ne. Me yasa?
To ya ko wani abu ɗaya.
Na'am.
Su zamani Allah ne ko mai zamani. Yan takarda, ka san yan takarda, yan boko. Yawanci yara na duba yan dambe, amma wato in kana so wata ran ya zama to zuwa nuna maka cewa wannan kaza kaza da sauransu, to wannan da wani lirwanu. Na ga lirwanu mu koda. To in ya zo Allah ya zan abin nan. Kuma ni Adamu yana mamaki ma, tun daga shago zuwa ɗan duna zuwa su takalla zuwa su waye da sauransu, ba wanda ake ce masa hukuma shi dan cana. Ni yanzu ina mamakin wannan cewa kiyaye gwamnati, kiyaye hukuma, kai ba soja ba, kai ba dan sanda ba, kai ba custom ba, kai ba immigration ba.
Cewa kiyaye gwamnati.
To amma wallahi a duniyar dambe gaba ɗaya ba na ke gaya masa wannan ba ni ba.
Gaskiya ne. To masta, me yasa baka yi ra'ayin muna a ce yau ko a tarihi a ɗauko yaro ɗaya a ce gashi ya zauna ya yi wannan wasa ba?
To na gaya ma cewa yayin boko ne, ga dan boko ba zai ya bata lokaci ce zai dambe.
To yanzu za mu tattauna da Za mu ji ta bakin sa shi Lurwanu, kuma mu ji yadda yawa.
amma yanzu gashi yanzu dai gashi dai Lurwanu. To Lurwanu da ka zo In Allah da za ku yi.
To yanzu za mu tattauna da wato shi ainihin wato shi Lurwanu, wato dan gidan Inusa Musa Dan Cana, kuma za mu ji ta bakin sa shi ma kuma me yasa bai wannan.
Lurwanu, Musa Ɗan Cana.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallo, masu saurare, kamar yadda kuke kallo muka tattauna da wato Master Inusa Dan Cana, kuma yanzu ga ni ga wato Lurwanu Inusa Dan Cana, wato ɗansa. Kuma kamar yadda muka yi wa ainihin shi babansu tambaya kan cewa ga shi ya yi suna akan wannan harka, duk duniya an san shi, kuma ba mu ga ɗansa a cikin wannan harkar wasa ba, menene yasa? To yanzu dai kafin in ce komai, muna so Lurwanu kai wa masu saurare bayanin sunanka su ji.
Sunana Lurwani Inusa Musa Dan Zana.
Ta daga murya, na'am.
Sunana Lurwani Inusa Musa Dan Zana.
To.
Wannan aka fi sani kuma da Cilin Boy.
Aka fi sani da?
Da Cilin Boy ba.
To Cilin Boy. To Lurwanu, mun ga cewa babanka ya yi shuhura sosai akan harkar wasan dambe, kuma gashi misali mu ce kusan kai ne za mu ce babban ɗansa ko na biyu ne ba mu sani ba. Me yasa kai a ra'ayinka baka da ra'ayin ka je ka yi wannan wasa?
Ka san abin ba ra'ayi ba ne.
Na'am.
Su a zamanin su sun sha wahala. Kuma yanzu mu kuma mutum jin daɗin ya zo, kuma haka bai kamata a ce za a zo a sha wahala, kuma a ce an nemo suna, kuma a zo a ce kuma sunan da aka nema ya zama banza ba. Ka san komai lokaci ne.
Haka ne.
Idan lokacin ya shikenan ba matsala, za mu nuna, za mu fito.
To misali a lokaci mun ga dai cewar kai a ra'ayinka kana ra'ayin wasan ko baka yi?
Ina ra'ayin wasan.
Kana ra'ayin wasan. To amma me yasa daidai ko ka taba ɗaurewa ko da rana ɗaya ne?
Sai dai a da.
A daɗin?
Eh, lokacin da muna yara ba.
Eh, lokacin da kuna yara, a wani guri ka ɗan ɗaure?
Nan Brigade.
A nan Brigade. Eh.
To da kai gidan ba an dawo. A irin lokacin da ana kiss gadi. A irin matasa yara kamar ɗan dama, wannan yan kudu ne, wannan yan arewa, wannan gudu ma, to in ba irin wannan ba. Ko a fili ban taɓa sa zare ba.
To misali da ka taɓa ɗaurewa kai ka gwada wannan wasa a cikin fili, akwai wanda ya ce ma a'a kaka ƙara yi, ko kuma sai ra'ayin kanka ne yasa baka ƙara ci gaba da yi ba?
Ra'ayina ne kawai yasa haka.
Na?
Ra'ayina ne kawai yasa haka.
Eh. To yanzu misali ga babanku mun ga yayi suna yayi shura, kai ba ku sha'awar kuma wannan tashin a ce kun gaji babanku?
Muna sha'awa mana.
To ya aka yi haka?
To ai shine na ga ma cewa komai lokaci ne, duk lokacin yanzu ba sai an ce ka tuɓe ba. Za ka zo kawai ka tuɓe ne.
To yanzu Lurwanu, kana ganin nan gaba in da yiwuwa za ka iya tuɓewa ka ce za ka yi?
In dai da mai ruwa zan iya tuɓewa.
To yanzu ko Lurwanu me yake yi?
Yanzu ni ina harkar bola ne.
Na'am?
Ina harkar bola jari.
Na'am.
Harkar robobi ba. Ita nake yi.
Ita kake yi? A nan garin ko a wani garin?
A nan Kano.
Eh. To a masu saurare dai kamar da kuke ganin Lurwanu kenan, wato dan Inusa Dan Cana, shi ma muka tattauna da shi a wannan lokaci kamar yadda kuka gani, kuma kun ji a bayanin da ya yi yana cewa ba mamaki nan gaba zai iya shiga ya yi wannan wasa ko kuma da wannan. Yanzu akwai wanka namiji haka ko kuma sai kaninka ne namiji wani kuke tare da shi?
Kaga shi ne.
Hmm?
Kaga shi ne, shi kaɗai ne ƙanina.
Shi kaɗai ne kaninka. Eh, Alhaji yana ina?
Kaga kuma yaro ne gashi nan da sun gida.
Eh, Alhaji? To Alhaji wannan shine shi kaɗai ne kaninka kenan, shi kaɗai namiji, kuma kai ne babba dai a 'ya'yansa.
Kaɗai ne babba.
Eh, to Alhaji, kana da sha'awa za ka yi dambe? Za ka yi dambe?
To shikenan, tunda kaga shi Lurwanu a ran shi yanzu bai da sha'awa, shi Lurwanu, Alhaji kana da sha'awa za ka yi ko Alhaji? To shikenan. To kamar yadda kuke saurare dai, kun ga mu da dan Yunusa dan Cana, kuma ga ɗan ƙaramin ɗansa shi ma wanda muke tare da shi a wannan gurin. To kai wato Lurwanu, a ƙarshe me zaka ce wa jama'a?
Abin da ce jama'a shine kawai in dai lokacin ne, insha Allah muna nan za mu ba da himma. Za mu fito kuma in Allah da na san wanda muka je neman, Allah zai taimaka mana.
To kuma kana ganin in ka fito dai ko shi ainihin babanku ba zai hana ka bai ce ya?
Ba zai hana ni ba. Tun da kwanaki ma yana cewa za ka yi ne, ina ga dai ra'ayin na tun cewa da kai ko zan yi ba yanzu ba. Sai dai lokacin ya zo.
To kuma mun ga cewar idan mutum ana so zai, ana ganin tun yana yaro yake yi don ya samu gogewa da iyawa da dabara, kuma muka ga in baka yi shi kana yanzu ba, in ka girma ka ce za ka yi, muna ganin cewa ba za ka samu wannan gogewa ba da wannan, ko ya kake gani?
Ai ba jima'a za a yi ba, ko nan da zuwa bayan sallah ne in ta kama sha ne.
To za fa mu dawo mu zo mu saka a gaba, dan sai mun je mun kai ka gidan dambe, mun dasa maka kyamara, yau mun ce yau ga wani dan wani kaza ya fito, ya fito kaza kaza, ya tada ya riƙe tarihin gidansu, gashi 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 gashi. Ka riƙe wannan, za mu zo mu saka a gaba. To shikenan, kuna ji masu saurare, kamar yadda muka yi maganan nan, muka yi alkawari in Allah ya yi dai muna raye, kuma za mu gani da lokacin za mu zo mu buɗe wannan zaman shafi wanda za a fara wannan wasa, kuma za mu gani yadda za a yi insha Allah. To Luwanu, mun gode, Allah saka.